اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.
Duk mutumin da son zuciyarsa ta ɗauke shi ya kauce hanya, to yana da kamanceceniya da Yahudu, kamar yadda Shekul Islam Taimiyya yake faɗa. Ubangiji subhanahu wataala ya sawaƙe. A yanzu akwai irin waɗannan mutanen masu caccanja ayoyin Allah. Su ba kalmomin suke canja ba, fassara ne. Mutum ya rungumo wasu bidiyoyinsa da wasu shirkokinsa, sai aka ce a wannan shirka ne ko bidi'a ne, sai ya ja aya sai ya fassara ta ba a yanda take ba. Aya tana yin gabar, ya tunkura ta ta yamma. Ya jawo hadisin manzala sallallahu yana yin arewa, ya juya shi ya kudu. Saboda haka ya dinga caccanja ma'ana, ya caccanja ma'ana. To wannan su ne waɗanda mu kuma Allah ta'ala ya jarrabe mu da su, wanda suka lalata addini, kuma Yahudawa ne kakaninsu. Domin wanda ya fara ƙirƙiro wato aƙidan Jahamiya shine Ja'ad bin Dirham, wanda asalinsa kuma ba Yahude ne. Asalinsa ba Yahude, ya shiga addinin Musulunci don ya canja addini, ya je dinga caccanja aƙidu, yana caccanja ma'anoni na ayoyin Ubangiji subhanahu wataala, yana ta inkarin abubuwan da Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, har ya gurɓata aƙida. Daga nan aka fara samun 'yan bidi'a. To a ciki kuma har yanzu abubuwan haka suke tafiya. Wani mutum yana kan ɓarna, a ce ya saba Ƙur'ani, ga aya ga hadisi, amma sai ce can si bai yadda ba, sai ya dinga ƙaƙale, yana ɗauko wasu ayoyi ba haka suke nufi ba, yana fassara su wata fassara daban, yana yi wa Allah ta'ala ƙarya. To ya sani cewa kakanninsa su ne Yahudawa, kuma Ubangiji ta'ala zai ɗanɗana masa kuɗarsa wato ainihin ranar alkiyama. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu bauta Allah ta'ala shi kaɗai, kada mu yi masa shirka. Yahudawa ba sa son gaskiya. Yahudawa su ne tushen ɓata, su ne tushen bidi'a. Duk wani wanda yake wani shirka, wallahi za ka samu ya Yahude ne fara yi, ya gani yana yi. Duk wanda yake wasu bidiyoyi, kowace bidi'a ka kawo misalinta, wallahi sai ka tamu Yahudawa da Nasara su suka fara yin ta, sannan aka shigo mana da ita addinin Musulunci. Ba bidi'a ƙwaya ɗaya wanda zaka kawo wanda bata da misali a cikin Yahudu da Nasara. Saboda haka mu nisanci hanyar Yahudu, mu nisanci hanyar Nasara. Ubangiji ta'ala sai ya ce wa idza laqul ladzina amanu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Ubangiji ta'ala ce wa iza laqul ladzina amanu, munafukan Yahudawa in sun haɗu da waɗanda suka yi imani, qalu sai su ce amanna, mun yi imani. Kaga a cikin Yahudu akwai munafukai su ma, sai su ce ai mu ma musulmi ne. Haka suke gaya musulmi, suke gaya mu'mini, ai mun yi imani, mu ma musulmi ne, muna kan addinin ku. Wai suna haka ne domin su ji sirrin musulmi, su ji sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma wa iza khala ba'dhum ila ba'din, idan shashin su ya wofinta da shashi, wato ya kaɗe ta da shashi, sai suka koma wajen kafurai yan uwansu, to sai su koma cikin kafurcin su. Qalu sai su dinga cewa atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, wato in suka koma wajen kafurai yan uwansu bayan sun tattauna da musulmi sun faɗi abin da suka faɗa, za su dinga cewa musulmi ai addinin ku na addinin gaskiya ne, akwai shi a littafin mu, mu ma musulmi ne, mu ma musulmi ne. Wai suna son musulmin su gaya musu wasu sirrukansu. To in sun koma wajen kafirai yan uwansu Yahudawa, sai su ce ai su dama suna ruɗan su ne kawai, suna son su ji sirrin su, su ba musulmai ba ne. To su kuma waɗanda suka koma wurin su sai su dinga ce musu atuhaddithunahum, yanzu za ku je kuna ba su labari bima fata Allahu alaikum, da abin da Allah ya bayyana muku a cikin littafin ku na siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku dinga cewa ai akwai siffofinsa a cikin Attaura, ai shi annabin Allah ne na gaskiya, ai imani da shi. To ai idan kuna musu haka liyuhajjukum bihi, a ƙarshe za su zo suna kafa muku hujja da shi inda rabbikum, a wajen Ubangijinku. Za su ce ah, ai ku kuka ce mana akwai siffofin Muhammadu a cikin littafin ku, shi yasa mu muka yi imani. To nan wai manyan ne suke kwaban munafukan cewa su daina zuwa suna faɗan wannan magana. Sun san maganan haka take, amma kuma bai kamata wasu suna zuwa suna faɗanta ba, su je suna ba su labarin abin da ke cikin Attaura na siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai za su dinga kafa musu hujja da wannan, su ce ai ku ne kuka faɗa, kuka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi akwai siffofinsa a cikin littafin ku, saboda haka akan gaskiya suke, akan gaskiya suke. To sai suke kwaban su akan wannan.
An ce wani daga cikin, wato zaka samu mutum daga cikin Bayahudi, sai ya haɗu da abokinsa daga cikin musulmi, sai ya dinga ce masa tamassak bidini Muhammadin fa innahu rasulullahi haqqa. Ka riƙe addinin Annabi Muhammadu don shi manzon Allah ne na gaskiya. Har haka suna faɗa. Ka riƙo da addinin Annabi Muhammad, abun nan addininsa gaskiya ne, amma kuma fa shi bai zai yi imanin ba, kuma bai zai yi riƙo da gaskiyan ba. Shi yasa a can ba Allah ta'ala ya ce musu ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Za ku dinga umurtan mutane da abu mai kyau, ko kuma ku mance da kawunanku, alhalin kun karanta a cikin Attaura haka abun yake, ba ku da hankali ne? To haka suke faɗa. To wannan su ne munafukai. Dama shi munafuki ai a zahiri zai nuna maka yana tare da kai, amma kuma a baɗini ba tare da kai. In ya koma gefe kuma wato ainihin zagin ka zai yi ta yi. To shi yasa Allah ta'ala ya ce a nan manyan sai su dinga ce musu me yasa kuke ba su labarin abin da Allah ta'ala ya bayyana muku a cikin littattafanku? Ai za su zo suna kafa muku hujja da shi. To a nan da aka ce inda rabbikum, a wajen Ubangijinku, mafi yawan malamai sun tafi cewa a lahira ne. Saboda haka a lahira za a tsaida su a gaban Allah, kuma mumine su kafa musu hujja, kun ce akwai siffofin Muhammadu a Attaura, muka yi imani, ku kuma gashi yanzu kun ki ku zo ku yi imani, ku ba ku yi imani ba, gashi yanzu za ku shiga wutar jahannama. Saboda haka sai su tsayar musu hujja wato da wannan maganar da suke gaya musu a duniya. Ubangiji ta ce afala taqilun, ba za ku hankalta ba ne? Wato ku ainihin ahbar, malamin Yahudawa, ku hankalta mana, ku daina yin ƙarya, ku daina yin kafurci, ko kuma ku mabiyan ku hankalta mana, ana ruɗin ku, malamin ku na ruɗin ku, kuma ba akan gaskiya suke ba, ku yi hankali mana, ku koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da afala taqilun, ana yi wa mumine wa'azi ne. Ku mumine ba za ku hankalta ba, ku lura da abin da ya faru da Yahudu mana na ƙin gaskiya, na ainihin cutar da bayin Allah, na munafurci, da kuma irin yadda halayensu yake, wanda hakan ya sa aka ɗauke musu imani, ba za su yi imani ba. Ko ku hankalta, kar ku je ku faɗa cikin abin da suka faɗa, domin ku yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ku bauta masa shi kaɗai. Amma daga cikin al'ummar manzon Allah da a samu masu bin Yahudu, don manzon Allah sama ya ba da labari ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin zira'an bi zira'in hatta law dakalu juhra dabbin la dakhaltumuh. Wato za ku bi hanyar Yahudu da Nasara zira'i da zira'i, taƙi da taƙi, da za su shiga ramin damo, kuma za ku kutsa cikin ramin damon saboda wato ainihin bata. Wato ko abun yana da wahala, in dai Yahudu ne ya zo da shi kuma na bata ne, za ku bi su kuma ku bata, sai dai wanda Ubangiji ta'ala ya kare. Sai Allah ta'ala ya ce awala ya alamuna.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Ubangiji ta'ala ce awala ya alamuna, shin ba su sani ba ne annallaha ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linun? Allah ya san abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa. Za su zo su bayyanar da cewa su musulmi ne a gaban muminai, sun ɗauka shi kaɗai ne Allah ya sani wannan na zahirin. Ai abin da suke ɓoyewan ma Ubangiji ta'ala ya sani. Abin da za su je su faɗa wa ‘yan uwansu wai suna haka ne don su ji sirrin musulmi, amma su ba mumine ba ne, to Ubangiji ta'ala ya sani. Sannan abin da suke ɓoyewa na siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaryata shi da kafurce masa da suke yi, alhalin akwai a Attaura cewa shi annabin Allah ne, shi ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sani. Saboda haka Allah ta'ala ba abin da yake ɓuya masa, kamar yadda ya faɗa cikin Suratul Mulk, wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi zati sudur. Ko ku faɗi maganan ku a sirrance ko ku bayyana maganan ku, Allah ta'ala ya san abin da ke cikin zukata. To abin da ke cikin zuciyanka ma Ubangiji ta'ala ya sani, ballantana abin da ka furta shi wai don ka ɓoye shi ka sirranta, ba abin da za ka ɓoye wa Allah, kuma zai kama ka da wannan, zai baka labarin sa ranar alkiyama ya ɗanɗana maka kuɗarka. Sai Allah ta'ala ce wa minhum ummiyuna, daga cikin Yahudawa akwai jahilai, su ne ummiyun, mutumin da bai da karatu, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba kwata-kwata. To daga cikin Yahudawa akwai jahilai, ai su ne suke bin malamin nasu har suka zo suna bauta musu. La ya'lamuna alkitaba, ba su san Attaura ba, ba sa iya karatu, ba sa iya rubutu, ko sun karanta ma ba za su iya ganewa ba. Saboda haka wannan su ne wato jahilansu kenan. To ana Allah ta'ala zai gaya mana Da malamansu da jahilansu duk ɗaya suke a wajen ɓata, tunda dai duk ɓatattu ne, a ilimin bai yi amfani ba. Saboda haka jahilci dama zai hana ka gane gaskiya ne. To ilimi bai sa ka gane gaskiya ba, me bambancinsa da jahilci? Babu. Saboda haka da malamansu da jahilansu gaba ɗayansu suna cikin ɓata, kuma daidai wa daida suke cikin ɓata. Sai dai jahilan suna yi wa malamin makauniyar ɗa'a, duk abin da suka faɗa suna bi, duk abin da suka faɗa suna bi. Saboda haka sai zama ba su san komai na littafi ba illa amaniya, sai burace burace. Wa inhum illa yazunnun, ba su kasance wa face suna zace zace kawai. Wato burace burace, ai Allah zai gafarta muku wannan, kar ku damu, wannan abin da kuke Allah zai gafarta muku, Allah zai muku kaza. Allah shi yasa Yahudawa ma su suna da wata ka'ida, alghayatu tubarrirul wasila. Zaka je ka sabi Allah saboda wata dan maslaha da zaka samu, a ce ai Allah zai gafarta maka wannan sabon Allah da zaka yi. Saboda haka sai a dinga rudin su, ai ku masoya Allah ne, ku ne yan gatan Allah, ku ne yan aljanna. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ba mai shiga aljanna ma sai ba yahude, ku ci gaba da abin da kuke kawai, kar ku damu, ku yan aljanna ne, ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi. Haka ainihin nasara ma suka ce ba mai shiga aljanna sai ba nasare. Allah ta'ala ya ce wannan shine irin burace buracen su. Ku kawo hujjan ku inda gaske kuke, ina dalilin cewa ku ne yan aljanna, wasu ba su shiga aljanna ba sai ku? Ku kawo hujjan ku inda gaske suke yi. Saboda haka babu gaskiya a cikin wannan. Sannan kuma su ne suka ce nanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne masoya Allah, mu ne ‘ya'yan Allah. Haka Yahudawa suka ce. To kaga wannan ba shine burace burace ma? Kai kana sabon Allah, ka narke cikin sabon Allah, amma kuma kana cewa wai kai dan Allah ne, kuma kai ne waliyin Allah, kai ne masoyin Allah. To wannan shine ɗabi'a irin ta Yahudawa. Malamin sun sani suka take, sai suka dinga sa musu burace burace, ai ku ne kaza, ku ne kaza. Suka dinga zaton cewa suna kan yaƙini ko ilimi, kuma alhali akan bata suke. Saboda haka suka dinga ruɗa su, ku ne masoya Allah, ku ne bayin Allah, ku ne waliyan Allah, ai ku ne ‘yan aljanna, ba mai shiga aljanna sai ku. Wannan sai yasa ba su karɓi shiriyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ba, suka ci gaba da barna, suka ci gaba da ainihin wato yahudancinsu, suka ci gaba da burace buracensu. To mu ma haka nan aka shigo mana da irin wannan cutan a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu ka je suka riƙe wasu malamai wanda ba su karanta Qur'ani da hadisi ba, sun je karanta wasu littattafai wanda ake ba da wasu falaloli na tatsuniya tatsuniya wanda ma anzalallahu biha min sultani, Allah bai saukar da hujja akai ba. Sun bar Qur'ani a gefe, sun bar hadisan manzon Allah sallallahu a gefe. Sai a zo a karanta maka wasu tarihi, ai wane kaza ne, akwai waliyi wane kaza, ai wane kaza yayi kaza, waliyan Allah kaza. Kullum abin da ake gaya musu kenan. Saboda haka in ka so wane zaka shiga aljanna, in dai ka riƙe wane to ai kai duk zunubanka ma an gafarta maka. Son wane kan ai yana shigar da mutum aljanna, yana gafarta masa zunubansa. Wannan shine halin da yan bidi'a suke ciki. Mutum yana sabon Allah, har mutum ya je yana cutan jama'a fa, ka karɓi kuɗin mutane ka cinye, ka zalunci wannan. Idan an ce ya haka, ce a ai tunda kana son wane, to son wane zai kuɓutar da kai daga wutar jahannama. Dama abin da kake tsoro ba kada haƙƙin wani ya kai ka wutar jahannama ba, to in dai kana son wane ba za ka shiga wuta ba, ka ci kuɗin kowa ma ba damuwa, za ka tashi lafiya. To kaga wannan ba shine ruɗin shaidan ba kenan, shine amani, wato burace burace kenan. Saboda haka a dinga sa maka wannan, babu aya kuma fa ba hadisi. Shi wanda aka ce ka riƙe ba inda Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani, ba sunansa daga Bakara har Nasi. Kuma a cikin hadisan manzo Allah sallallahu babu sunansa, daga arba'una hadisi har Sahihul Bukhari ba inda zaka samu sunansa ko ƙwaya ɗaya. Amma kuma wai aljannan ka tana hannunsa, shine zai kare ka daga wutar jahannama. Shi zaka yi wa da'a ba Allah ba subhanahu wataala, shi zaka je ka juyo bukatunka gaba ɗaya. To kaga wannan shine burace buracen da malamin Yahudu suka sa wa jahilansu mabiyansu, shine kuma burace-buracen da malamin bidi'a suka sa wa jahilansu mabiyansu. Sai suka yi tamanin suna kan wani abu na gaskiya, kuma alhalin ba haka ba ne. Rudu ne kawai na shaidan. Ai duk wanda ya bar Alqur'ani, ya bar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya dinga shiga rudu, ya dinga mai da kansa wawa, wani ya ɗauke shi wawa, yana gaya masa maganan da ba haka ba ne, amma shi ko ba zai gane ba sai ya yadda. Kamar yadda malaman Yahudu suka wautar da hankalin mabiyansu, haka malaman bidi'a suka wautar da hankalin mabiyansu. In kai kana cewa Allah ya ce, manzo Allah ya ce, kar ka je wajen wa'azinsa da ka bata, sai mai maka surutu da misalai, shine wai in ka je wurin wa'azinsa da ka samu shiriya. Kuma babu hujja a ciki ko ƙwaya ɗaya da za su iya gaya maka. Ba ma karatun suke yi ba, ba sa karatun. Inda kana karatu, wallahi Qur'ani da hadisi kawai ya ishe ka wa'azi, ba inda zaka fita. Qur'ani da hadisi ko shekara 1000 zaka yi a duniya sun ishe ka wa'azi, ba kai saka kure su ba. To amma tunda ba a karatu, sai a dinga kakalen wasu tarihi, wasu kissoshin da ba su da asali, A dinga ba da labarin wani mutumin da ba a san shi ba, ba Qur'ani bai san shi ba, hadisi bai san shi ba, baka sani ba mutumin kirki ne ko mutumin banza, dan 419 ne ko kuma ɓarawo ne ko dan cuwa-cuwa ne, duk baka sani ba, sai a zo a ce wai aljannan ka tana hannunsa. Ko mutum saboda ɗemuwa sai ya yadda da wannan. To ya kamata mu kula, mu fahimci kissoshin Yahudawan nan, tarihi ne yake maimaita kansa. Shi yasa kullum ina gaya muku babu wata bidi'a da wani zai zo da ita nan wanda asalinta ba Yahudu ne suka yi ta ba ko Nasara. In bai gane ba ya kawo mana ita nan, za mu gaya masa asalin Yahudu da Nasara ne suka fara yin ta. In dai kana karanta tarihi zaka gane wannan. To kuma manzo Ubangiji ta ce kar mu bi hanyar Yahudu. Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Duk wanda yake bin Yahudawa yana tare da su. Manzo Allah ya ce a nisanci Yahudu, ya tsitsine Yahudawa ya ce a nisance su. To sai addini mu kuma za mu zo muna ta kamanta shi da wato ainihin addinin Yahudu. Ai akwai bambanci, su Allah ya fushi da su, Nasara batattu ne, mu kuma muna kan tafarki madaidaici. Ya za mu bi kuma hanyar su mu ce kuma muna kan hanyar shari'a? Saboda haka wannan wahayi ne na shaidan da rudu. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga ilimi na Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine shari'a. Abdullahi bin Abbas ya ce wa minhum ummiyuna, ya ce qaumun lam yusaddiqu rasulan arsalahu Allah wala kitaban anzalahu Allah. Mutane ne ba su gaskanta wani manzo da Allah ya aiko ba, sannan ba su gaskanta wani littafi da Ubangiji ta'ala ya saukar ba, illa amaniya, ya ce sai dai surutu kawai na ƙarya. Mutum ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ai mu ne kaza, mu ne masu shiga aljanna, mu ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su wane maƙiya manzon Allah ne, mu ne waliyai, mu ne yan aljanna, mu ne gatan Allah, mu ne masu kaza kaza kaza. To da zaran kaji mutum yana cewa mu ne, mu ne, mu ne, to alaman ya halaka kenan. Sai kaga wa'azi fa mutum ya zo yi, maimakon ya gargaɗe ka, ya tsoratar da kai ka ji tsoron Allah, sai ya zama wa'azin gaba ɗaya yabon kansa yake yi, ko ya bi kansa, ko ya bi shehinsa, ko ya bi wasu mutane nasa. Ai mu kaza ne, mu ne mahaddatan Alqur'ani, mu duk ƴaƴanmu sun haddace Alqur'ani, mu ne kaza, shehinmu shine kaza, shine kaza, ai dama in dai kaza ne sai mu, mu ne kaza, mu ne masoya Allah, waliyan Allah, kaza kaza. Ah, to wannan shi ya tara mu bayanin kanka? Ba mu zo ka mana bayanin kanka ba, ka mana wa'azi, ka gargaɗe mu, hankalin mu ya tashi, mu ji duniyan nan gaba ɗaya ba komai ba ne, mu koma zuwa ga Allah ta'ala. Amma ba ka gaya mana kai wane ba ne, ka bari wani ya bayanin ka, ba kai ne zaka ce kai wane ba ne. Shi yasa Laraba suka ce man qala ana fa huwa jahilun, man qala ana fa laysa huwa. Duk wanda ya ce ni ne kaza, to shi ba hakan ba ne. Man qala ana alimun fa huwa jahil, wanda ya ce ni malami ne to jahili ne. Ai ka bari mutane su yi bayanin ka, ba kai zaka yi bayanin wato ainihin kanka ba. Saboda haka wayannan su ne ɗabi'a wato ainihin irin ta Yahudawa. Sai Ubangiji ta ce fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله، ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا، فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Ubangiji ta'ala zai sake gaya mana wata ɗabi'a ta Yahudu kuma, don su Yahudawa matsalolinsu baya ƙarewa. Sai su je su rubuta littafi, sai su ce Allah ne ya saukar da shi daga sama, ga littafin da Allah ya aiko. Ko su je su rubuta wani surkulle ce wannan a cikin Attaura suka ɗauko, saboda sun ɗauki mutanen su jahilai ba sa karatu, sai su ce to wannan daga cikin Attaura ne, ku yi imani da shi. Mutum ya rubuta littafi ya kai shi kasuwa yana sayarwa Larabawa, jahilin Larabawa, ya ce wai ga littafin da Allah ya saukar daga sama, sai kuma a dinga saya da kuɗi. To wannan shine ɗabi'a ta Yahudu. Ubangiji ta ce fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba, azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi bi aidihim, da hannayensu. Wato wannan karfafawa ne, ai dama rubutu ba a yin sa da kafa, ko ana yi? Duk wanda ka ji ya rubutu da hannu yayi. To da za a iya cewa fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba kawai, azaba ta tabbata ga masu rubuta littafi, an san cewa da hannu suke rubuta, amma ka ce bi aidihim don amma gwari gwari da hannunsu suka rubuta littafin. Sun mai kuluna, sannan su ce haza min indillahi, ai wannan littafin daga wurin Allah ne, ga littafin da Allah ya saukar, ku zo ku bi shi, shine shari'a. Su je su rubuta wani abu su ce wannan yana daga cikin abin da ke cikin Attaura wanda Allah ya saukar wa Annabi Musa, ku zo ku bi. To amma suna yin hakan ne liyashtaru bihi thamanan qalila, domin wato su musanya wannan littafin thamanan qalilan, da wani dan abun duniya dan kadan. Wato su Yahudu, shi yasa nake ce muku bid'a tana maimaita kanta ne. Su malaman sun zauna Su mabiyan za su zo suna neman albarka, sai ka zo fatawa, idan ka zo da ɗan wani abu ka ajiye, sai a baka fatawan yadda kake so, son ranka. Ba za a so a ɗan matsa maka ba, za a baka wani abu wanda zai takura maka ba. Idan baka zo da komai ba kuma kai fatawan, sai a tsananta maka, sai a gaya maka abun yadda zai ɓata maka rai. Ka gobe in ka zo za ka ɗan ba da cin hanci. In kun zo a muku hukunci, to waye ɗan kawo wani abu? Wanda ya kawo wani abu shine mai gaskiya, wanda bai kawo ba kuma bai da gaskiya. Sai a zo ana baka labari, ana maka wa'azin yadda zai maka daɗi kawai, domin ka ɗan ba da alheri, ka ɗan ba da wani abu. Shi na a zo neman albarka, ka zo ga inda albarkan take, in an yi kaza an yi kaza za a samu kaza, in an yi kaza da kaza za a samu kaza. A zo ana shafa kanka, ana yi ta maka wani shirme, ana baka kuɗi. To duk a haka ne malaman Yahudu saboda son duniya sai suka canja littattafan Allah subhanahu wataala, suka jirkita a taura domin me? Domin su samu wani abun duniya. To haka nan dukkan mutumin da baya tsoron Allah, in an ɗauke shi malami haka yake yi. Sai ya zo ya ɓadda mutane, ya dinga nuna musu wasu abubuwa na ɓarna, ya tara jama'a, a zo ana ta masa hidima, yana cewa nan albarkan take, albarkan tana nan ne, ai a nan albarkan take. Ya zo ya dinga caccanja ayoyin Alkur'ani, yana canja musu fassara, yana canja hadisan manzo Allah sallallahu alaihi, yana amfani da tatsuniyoyi domin a yi masa hidima. Ya san in ya dawo wa'azi na gaskiya, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, mutanen nan za su tarwatse masa. Baka ga wanda yake cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, akwai masu masa hidima a gidansa ne? Za ka je ka samu ana tare a gidansa, ana neman albarkarsa, ana yi masa hidima, ana sauke masa kuɗi? Ba za ka samu ba. Kawai ka karɓi saƙon Allah ya ce ka je ka yi, ka samu tsira, wannan kai zai amfana, shi bata shafe shi ba, riga isar da saƙo. Manzala sama ya ce kaza, ga hanyar tsira, ka bi hanyar tsiran kawai, wannan kai zai amfana. Shi kuma bai damu ba, ka karɓa ba karɓa ba bai sani ba ma. Kana aiki da shi ma shi bai san kana aiki da shi ba, domin yana yi ne domin a fahimta a je a aiki da shi, ba don a masa hidima shi ba. Kamar idan mutum ya rungumi bidiyoyi, zai sa alkebba, zai sa katon rawani, zai sa manya-manyan kaya, zai riƙe katon carbi, zai zo ya zauna, zai zo yana ta surutu, yana nuna shi wane ne, shi wane ne, domin a zo ana yi masa hidima. To amma kaga inda a ce wa'annan kayayyakin ma da ka sa su kana cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, duk ba matsala ba ne. To amma bai kamata ana shiga irin tafi wannan a nuna mutane, wato mutum ya nuna mutane shi waliyin Allah ne, kuma alhalin ba haka ba ne, duniya ne kawai ya sa a gaba. Ya tattara kuɗi, ya tattara kuɗi, ko zakka baya cirewa, ba taɓa jin labarin ya cire zakka ba, kuma ya fi wanda suke bashi arzikin kuɗi, wanda suke bashi kuɗin arziki. Allah ya sauwaƙe. Ubangiji ta'ala ya ce Yahudawa suna yin wannan domin su musanya gaskiya da wani ɗan abu da za su samu na duniya. Fawailul lahum, azaba ta tabbata a gare su, mimma katabat aidihim, daga abun da hannayensu ya rubuta ɗin, wato shine littafin da za su kirkiro su ce ai wannan littafin wato daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala yake, kuma alhalin ba haka ba ne. Wa wailul lahum, azaba ta tabbata a gare su, mimma yaksibun, daga abin da suke tsururuta, wato shine dan 419 da suke suna dan samun kuɗi, ana kawo musu cin hanci, ana kawo musu sadaka, ana kawo musu kyauta, suna jujjuya wato ayoyin Allah su ba su wata ma'anan daban, su karantar da mutane a bisa son zuciyar mutanen, ba a bisa yanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake so ba. Shi yasa suka ɓadda jama'a kuma suka samu abun duniya. To irin wayannan mutanen ba sa karewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani, kamar yadda Huzaifa ya tambaye shi, Huzaifa ya ce kanan nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani. Wato mutane suna tambayan manzo Allah sallallahu dangane da alkhairi, ni kuwa sai nake tambayan sa dangane da sharri don kar in fada cikin sharri. Sai ya ce ya Rasulullahi, nahnu qaumun kunna fi jahiliyatin wa sharrin faja'ana hadha alkhairu wa hal ba'da hadha alkhairi min sharrin. Yace ya Rasulullahi, mu mutane muna cikin jahiliya, muna cikin sharri, wannan alherin ya zo mana shine addinin musulunci, shin bayan sa akwai wani sharri da zai biyo baya? Manzo Allah ya ce na'am, akwai sharrin da zai biyo baya. Sai ce to bayan sharrin akwai alkhairi? Yace na'am, wa fihi dakhan, akwai alkhairin da zai biyo amma akwai ƙura-ƙura a ciki, akwai hayaki. Sai ya ce to menene hayakin? Wa madakhan? Sai ya ce qaumun yastannuna bi ghairi sunnati wa yahtaduna bi ghairi hadayi. Yace mutane ne wanda suke yin addinin su ba akan sunnata ba, suke ganin suna kan shiriya kuma ba sa kan shiriyata. To kaga wannan shine ƙuran kenan. Wato na Allah ba sa karewa, amma kuma za a samu gura gurbi a cikin su, wanda suke yin bidiyoyi, wanda suka kaurace wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa hal ba'da hadha alkhairi min shar, to bayan wannan alkhairi mai ƙuran akwai wani sharri kuma? Manzon Allah ya ce na'am, du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha. Yace za a samu wasu masu kiran mutane akan ƙofar wutar jahannama, duk wanda ya amsa musu sai su tura shi cikin wutar jahannaman kawai. Mutane ne wanda Dama can kan bata suke kiran mutane, ba kan alkhairi ba. Kana amsa musu, to za su jefa ka cikin wutar jahannama. Su ne masu harrafa alqur'ani, masu canja alqur'ani, suna kiran mutane a bisa wato ainihin son zuciyansu. To wa'annan mutane su ne Allah ta'ala ya ce azaba ta tabbata a gare su. Abin da ake cewa wailun shine shiddatul azab, wato azaba mai tsanani, azaba mai tsanani. Wasu ko suka ce wadin fi jahannama law suyirat bihi jibalu dunya lazaban min harriha. Wani kori ne a cikin wutar jahannama, wailun din da za a sanya duwatsun duniyan nan a ciki da su narke saboda tsananin wannan zafin kwari din a cikin wutar jahannama. To a nan da a sa dukkan mutumin da yake wa Allah ƙarya, ya ce Allah ya ce kuma alhalin Ubangiji subhanahu wata'ala bai faɗa ba. Imam al-Qurtubi ya ce fa kullu man tabaddala wa ghayyara wa ibtada'a fi dinillahi ma laysa minhu fa huwa dakhilun tata hadha al-wa'id ash-shadid wal azab al-alim. Yace duk wanda ya canja addinin Allah, ya jirkita addinin Allah, ya kirkiro wasu bidi'o'i a cikin addinin Allah, to ya shiga ƙarƙashin wannan ayan, ƙarƙashin wannan narko na azaba, ƙarƙashin azaba mai raɗaɗin nan, kamar yadda Yahudawa suka shiga ƙarƙashin wannan azaban, ka suka shiga ƙarƙashin wannan ayan. Saboda haka duk wanda yake ɗabi'a irin na Yahudu, to ya sani ya shiga cikin azabar Allah subhanahu wataala. Saboda haka malaman Yahudawa da ainihin waliyansu suna samun shugabanci a cikin tafiyan da suke yi, sannan suna samun ɗan abun duniya. Saboda haka idan sun bi manzala suna tsoron wato ɗan wannan abun da suke samu na duniya ɗin zai kubuce musu, saboda haka sai suka canja addinin Allah. To haka nan su ma malaman bidi'a idan suka dawo kan sunna, ɗan abun da suke samu na moro-moro da sababin bidi'an ba za su same shi ba, don za su zama daidai da sauran malaman duniya. To shi yasa ba za su bar bidiyoyinsu ba. Saboda haka dagewansu akan bidiyoyi karya wato ruɗa ka ko kai shakka ka ɗauka cewa suna kan gaskiya. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu bi umarnin Allah subhanahu wataala, mu kaucewa hanyar Yahudu da Nasara, hanyar bata ne. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon nisantanta. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.